Ku daina taron sulhu, yaudara kanku kuke. Ai ni da na je taron ba za ya yi faɗa da ni ran ya dai mun duka.
Wani dalili?
Zan nemi a bani dama magana, kuma in na zo magana he na nuna ma wanda ya kamata in magana a kansu, in ce wani laifinka ne, wani laifinka ne, wani laifinka ne.
An zauna matsala Garba.
To faɗa ake yi? Gaya min da wanda ake faɗa a APC masala kamar ya. To faɗa ake yi da ake masala aka ta masala?
Ba a ga maciji ga wasu.
To ai rashin aikin yi ne. Duk ƙarya suke, sun sani. Dan mai Murtala yana ƙasa, mutum in ya zo Kano mutum 1000 za su zo ya ba su kuɗi, ba ina zai samu kuɗi. Bindiga zai ɗauka ya dinga bin mutane. In suna son su gyara matsalar APC jihar Kano, su yi takakkiya, suna da dama, suna da lokaci, suna da iko. Har yau Ganduje zai iya samu ka matsayi.
Yana da wannan alfarmar.
Har yau. Har yau yana da wannan alfarmar. Har yau Barau gaba gaba ne yake da kowa aka samu wa mutum matsayi. To ni na faɗa, kuma in kuna son gyaran APC, taron ku ba zai maganin komai ba, sai dai ku ga fuskokin ku, ku zagi junan ku. In ba in wannan ya ja wannan, wannan zai zaga, in wannan ya ja wannan, wannan zai zaga. Amma magana ta gaskiya, mutanenmu guda uku nan da muka lissafa sarakan yaƙi ne a jihar Kano, ba don sun taɓa Garba corona ba. Idan an yarda APC APC za a yi, kuma Tinubu za a taimaka a samo makuri'a, ban ga dalilin da za a bar Murtala a ƙasa, AA Zaura a ƙasa ba mukami, kuma abai wanda ba su kai su matsayi a APC ba. Akwai wadda ma ba a yi zaɓe da su ba, ba su taimake mu a zaɓen mu ba, sun shigo jam'iyyar nan dan fushin wani ya ɓata musu wanda suka zaɓa, amma yau an ba su matsayi a tarayya. To a nan wayewa ce ta addini ko wayewa ce ta siyasa? Na je gaban Barau na faɗa, na je gaban Ganduje na faɗa, na je gaban Malam Nuhu Ribadu na faɗa, na faɗa a gaban Minista Badaru, na faɗa a gaban Minista Matawalle, na faɗa a gaban sakataren gwamnatin tarayya, na faɗa a gaban fadar shugaban ƙasa, gaban shugaban ƙasa, kuma ba wanda bani da shaida cewa in kuna son Kano a yi nasara a APC, ko da ba za mu iya cin zaɓe mu kada Kwankwaso ba, za mu iya haɗa kanmu mu yi abin da ya kamata a tsakaninmu da Murtala da Audu Gwarzo da AA Zaura, ku ba su matsayin da za su iya cin gaba da taimakon mutane. Ina da shaida akan wannan. To na farko, ka san dai kullum za mu yi wannan shirin sai mun ɗauko aikin Ganduje da ƙoƙarinsa da ziyararsa, saboda wannan fili fili ne wadda shi mai filin ni kenan. Ina alfahari da Abdullahi Umar Ganduje a siyasar Najeriya, ba ma a nan jihar Kano kawai ba. Na yi uba da shi kamar yadda na uba da waɗannan shauran shugabanni na Kano. To ina ji da shi kuma ina alfahari da shi, kuma shi ma yana ji da ni yana alfahari. Abdullahi Umar Ganduje bawan Allah ke. To wato Abdullahi Umar Ganduje wajen zumunci ba labari za a bayar ba. Mijin gwaggo mai dubin zumunci, mijin gwaggo mai dubin addini, mijin gwaggo mai dubin aiki, mai son tubar da maguzawa, mai gina masallacin Juma'a, mai gina kamsin salawati, mijin gwaggo mai ƙoƙarin yin makarantar Islamiyya, baban Abba, uban Amina mai dubin arziki.
Da Balaraba.
Baban Balaraba, haka ne ko?
Haka ne, Garba Koro.
Duk kirarin da za mu masa ba za mu biya shi. Ni iri na duk abin da zan faɗa akan Ganduje ba shi yake biya. Allah ya saka masa da alkhairi.
Ka ci gashin sa babu hayaki.
Ganduje, Allah sarki. A yau aka ce da ni Ganduje ya mutu, ba za ni ta'aziyya gidansa ba, a gidana zan zauna a zo a yi min ta'aziyya.
Ka sa rumfa kai ma.
Kwarai kuwa. Ko gobe, Malam Idris, in ka ji Ganduje ya mutu, zuwa ɗaya zan yi in gaida 'ya'yansa. Amma na ɗaya gida inda aka yi rumfa a gidan Ganduje, haka zan yi rumfa gidana. In ku ya riga na mutuwa shi kenan. Wannan ka ɗauka wasiya nake yi ko alƙawarin ɗaukawa kaina. Ban ga abin da Ganduje zai yi a Najeriya na raina shi ba. Kuma yau za mu iya faɗa da Ganduje.
Za ku iya faɗa da shi?
Eh, ai akan gaskiya ake faɗa da ni. In dai akan gaskiya ne, za mu iya faɗa da Ganduje. Amma ka ce wa in raina Ganduje, mai da Ganduje ba komai ba, babu wannan lokacin.
Har abada.
Har gabanta. Na yarda da Allah, na gode abin da Ganduje ya mu. Saboda haka ka yi magana ne akan zumunci, na kai gaya maka cewa haka yake dama. Ai kaga ba ƙarya ne ba ko? To ya kai ziyara gidan Audu Gwarzo, kuma a wannan amfani da wannan tebur mai albarka, ina amfani da wannan tebur mai albarka, ni ma ina taya Audu Gwarzo murna na cika shekaru. Ka san mutanen nan suna burge ni.
Su manyan?
Eh, suna burge ni. To me cika shekara yanzu ne? Ai yanzu ni ban taba sanin cika ni in bikin cika shekara ni ba.
Ba ka yi?
To ai na mai matsayi ne, dama dama ce. Audu Gwarzo, muna taya ka munna. Wannan shekaru da kai masu albarka kuma sun mana rana. Mun more su. Muna taya ka munna wannan lafiyayyen shekaru. Allah ya sanya alkhairi. Wannan kenan. Sannan muna bangajiya ga mai shi girma Abdullahi Umar Ganduje da ita kakkiya ya kawo maka ziyara, ya zo zumunci, ya gaishe ka a gidanka, aka yi abin nan da aka saba na kuskus na siyasa, aka zagi wannan za aka zaga, aka yi ibo wannan za a yi ba. Ai sai yi wannan.
An zagi wasu?
Ai sai wannan. Ai malamai suka haɗa duka, ai sai ai kaga malamai suka haɗa abu ɗaya suke. Ai yaron wani ya rubuta Qur'ani, a nan suke kuskus su. Eh, ai wannan ma wancan ma da kake ganin sa ai ya rubuta. Su kaji kuskusin su ko? To mu kuma yan siyasa muka haɗu.
In kuka raba ƙofa.
Yawwa, to ya zami da wani ga fa wani nan. Zancen kenan, karka da karka rage malai. To wannan kenan. Mun gode a Ganduje. Wannan zumunci Allah sanya alkhairi. Sannan zan sake amfani da wannan dama a sake wa shi dan majalisa, dan tsohon dan majalisa na Fage, wanda ake ce masa Goro.
Goro.
Goro, muna taya ka addu'a. Muna addu'ar Allah ya baka lafiyar sawunka. Na gani a waya. Eh, in Allah da ni ma gobe na shiga Abuja zan yi ƙoƙarin ga na je na gashe shi. To wannan kafa Allah ya baka lafiya. To na ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya je, mai girma Sanata Barau, ai tawaga ma ija kai gari ya ja guda, aka je aka gaida da shi mai girma Goro. To Allah ya baka lafiya Goro, Allah ya bada lafiya Goro. A madadin wannan teburi muna ya ma sannu, Allah ya baka lafiya. Kuma Abdullahi Umar Ganduje, mun gaishe ka da wannan zumunci, mun gaishe ka da wannan ziyara, mun gaishe ka da ƙoƙarin da kake yi akan addini. Allah ya saka ma da alkhairi. Ba za mu daina faɗa ba. Wannan shine. To muna godiya ta musamman akan wannan. To kaga wannan kenan. To yanzu sai mu dawo kan magana taro ko?
Eh, mu tafi taron.
To shi magana taro sai kai haƙuri.
Bisa wani dalili?
A'a. Ai shi taro da kace an yi na me?
Na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ku.
Eh, to taro ne na gane fuskoki, ba na sulhu ba.
Ba na sulhu ba ne?
Ni a gwaina ba na sulhu ba ne.
Bisa wani dalili to?
Yawwa Malam Idris, kun samu abin da kuke so. Ko da so kuke ku ji ta ina za a soma.
To ya kai tsage gaskiya kake yi. Komai ɗacinta.
Malam Idris.
Garba Kore.
Taro da muka yi na jam'iyyar APC taro ne na gane fuskoki, ganawa da fuskoki, ba taron sulhu ba, ba taron maslaha ba. To amma alhamdulillah da shi wannan taro, muna gode Allah da aka yi wannan taro, muna gode Allah kuma da wannan taro, kuma muna ƙara kira a ringa irin wannan taro. Shi Bahaushe ya yi wata magana ya ce ba a fafe gora ranar tafiya, ana so a fafa gora ne a ajiye shi ya bushe tun kafin ranar shiga ruwa a yi fito. Haka ne ko?
Haka ne, Garba Kore.
Shi wannan taro ba yanzu ya kamata ma a ce an yi shi ba, ya kamata a ce ana yin sa tun da dadewa. Ana yin sa tun da dadewa.
Akai akai.
I to amma wannan taro ba zai kawo sulhun komai ba a APC Kano.
Duk fuskokin da aka gani.
Eh.
Kore.
Sulhun APC Kano guda ɗaya ne.
To a ina yake?
Ka bai Murtala matsayi, ka bai Audu Gwarzo matsayi, ka bai AA Zaura matsayi.
Su ukun nan.
So ukun nan. Audu Gwarzo minista ne, ka kuma samu mun minista. Murtala minista ya kamata ya zama, ka bashi minista. AA Zaura ma in bai samu minista ba, ka nemo wani ko ba kujera. Su ma su uku in duk ba minista, a nemo kujerun da suka kai na minista a basu. Ai akwai su a tarayya. Waɗannan abubuwan su za a ɗauka a bai waɗannan mutanen, shine aka samu sala a APC jihar Kano.
Kujerar ba ta yi musu nauyi ba?
Ta yi musu nauyi na me?
Minista fa, Garba Kore.
Malam Idris, ita gaskiya tana da wahala, amma dare take zuwa zuciya. Idan za a yi taro 1000, taro 1000, in za a yi taro 1000 waɗannan mutanen ba su da mukami, ba taro aka yi na sulhu ba. Kuma wannan abin da nake faɗa a rediyo na daɗe ina faɗa a gaban kowanne shugaba. Na je gaban Barau na faɗa, na je gaban Ganduje na faɗa, na je gaban Malam Nuhu Ribadu na faɗa, na faɗa a gaban minista Badaru, na faɗa a gaban minista Matawalle, na faɗa a gaban sakataren gwamnatin tarayya, na faɗa a gaban fadar shugaban ƙasa, gaban shugaban ƙasa. Kuma ba wanda bani da shaida cewa in kuna son Kano a yi nasara a APC, ko da ba za mu iya cin zaɓe mu kada Kwankwaso ba, Za mu iya haɗa kanmu mu yi abin da ya kamata a tsakaninmu da Murtala da Audu Gwarzo da AA Zaura, ku ba su matsayin da za su iya cin gaba da taimakon mutane. Ina da shaida akan wannan. To na fara faɗa a rediyo ne rana ta ma mun yi wannan misali.
Mun yi.
Yawwa, ko da muka yi ma wasu suka zo suna ta ganin kamar cewa kamar farraƙu ne ko kuma cin mutuncin wani ne, wanda shi wannan na yi a kan nasa ya fi kowa sanin cewa haka ne, ba zalunci ba ne. A zantukan mu sai dai ka ɓata da mu saboda gaskiyar mu, ba za ka ɓata da mu saboda son zuciyar mu. To ina muka gode Allah kenan. Idan mutanen nan kuma dama ce ga ta nan, dama ce da suke da ita, kuma lokacin su bai ƙure ba. In suna son su gyara matsalar APC jihar Kano, su yi takakkiya, suna da dama, suna da lokaci, suna da iko. Har yau Ganduje zai iya samu maka matsayi.
Yana da wannan alfarmar.
Har yau. Har yau yana da wannan alfarmar. Har yau Barau gaba gaba ne yake da kowa aka samu wa mutum matsayi. To ni na faɗa, kuma in kuna son gyaran APC, taron ku ba zai maganin komai ba, sai dai ku ga fuskokin ku, ku zagi junan ku. In wannan ya ja wannan, wannan zai zaga. In wannan ya ja wannan, wannan zai zaga. Amma magana ta gaskiya, mutanenmu guda uku nan da muka lissafa sarakan yaƙi ne a jihar Kano, ba don sun taɓa ya Garba Corona ba. Idan an yarda APC APC za a yi, kuma Tinubu za a taimaka a samo makuri'a, ban ga dalilin da za a bar Murtala a ƙasa, AA Zaura a ƙasa ba mukami, kuma abai wanda ba su kai su matsayi a APC ba. Akwai wadda ma ba a yi zaɓe da su ba, ba su taimake mu a zaɓen mu ba, sun shigo jam'iyyar nan dan fushin wani ya ɓata musu wanda suka zaɓa, amma yau an ba su matsayi a tarayya. To a nan wayewa ce ta addini ko wayewa ce ta siyasa?
To ba
Ko da yake mu ba mu da ilimi, in mun zo muna magana sai a ɗauka cewa su Kore ba su da ilimi, kallon mu ake kawai mu ba masu karatu bane, ba mu yi digiri ba, mu ba 'ya'yan sarki bane, duk zancen mu ya zama a banza a iya igiyar ruwa. Waɗannan mutanen su ne matsalar da za a warware a jihar Kano, mabiyansu su bi. Ai mabiyansu ne suke korafi. In ka ji ana ba ma yi da yaransu, yaransu ne, ubangidan iyayen gidansu aka yi wa laifi, kuma sun yi halacci, sun yi halacci, musamman wanda yake kai, yana kai, yana kan ikonsa. Allah Ubangiji wasu ba wani dalili Allah Ubangiji ya sauke shi, to a dama da kujerarsa ta wani guri.
Shi Ti Gwarzo ke.
Ti Gwarzo. Murtala ko an ka bashi a ƙasa daman kai ka san ka. Bari baka wani misali, Malam Idris.
To Garba Kore.
Mutanen nan duka direbobi ne na siyasa. Idan ka hana su mota, yan kamasho za su koma. Idan suka koma yan kamasho, Malam Idris, za su iya ɗora maka fasinja kowane iri ne. Daga gabar kake, makami ne a jakarka, sun sani, sai su ce shiga wannan motar. Ɗan kasuwa ne ya gama cin kasuwarsa da uban kuɗi a jikinsa, sai su ɗauko ɓarawo su ce da shi wannan motar akwai wani attajiri, shiga, ita ce motarka. Sai su loda ma masifa. Kai abin da suke nema a wurinka kawai kamasho, su ce da mai waina zubo waina, su ci tuwo, su ɗora maka fasinja da mugu da nagari ka tafi da shi a hanya. Abin da za a yi, akwai zaman lafiya a nan? Kuma malamai sun faɗa, shaiɗan yana son ya samu abin yi. Ko matasa da kake ji sun lalace, suna shiga gari suna kwacen waya, ba a nuna musu abin da za su yi ba ne. Idan ka nuna musu abin da za su yi, kace da su ku riƙe min nan, Malam idan suna tabbatar maka har duniya ta ƙare ba za ka gansu da kayan kowa ba, saboda nasu za su lallaba, ba sa so a taɓa musu kuma za su taɓa na wani ba. To ba abin yi, babu alama a gida, ba abinci, to me za su yi? Shine shaidan ya koya muku, kun ga yadda za ku yi. Daman shaidan shi abokin shawarar kowa ne, amma ya fi son mara abin yi. Hakan baka da addini, shi yasa ai zaka ga cewa pagan ya fi wahala a rayuwa. Ko kuma ka waye gari ka ga mutum jahili da ake wa jahili gori, ai ba wani abu da yake cutar da jahili ba. In yayi kurum, ba Qur'ani a kansa, ba fiqihu a kansa, ba boko a kansa, ba komai a kansa, to zancen shaidan zai samu. Idan ka duba rayuwarsa sai ka ga cewa shaidan ya koya masa ka sha wiwi tana maganin damuwa, ka sha ƙwaya tana sa bacci, ka sha wancan, a nan zai lalace, Malam Idris. To bare shugabanni, shugabannin nan dukkan su kowanne AK ce a hannunsa, hoto sabon yake gadin wani, aka ce daina gadin ka shiga gari. Shi wanda yake gadi yana bashi tuwo. Ka fahimci Hausar da nake maka, Malam Idris. Wanda yake gadin yana bashi tuwo, sai aka ce da shi tafi da bindigar ka, kuma ba ma san gadin. In ya tara hanya, mai laifinsa? Tuwo zai ci. Ita ce matsayin su Audu Gwarzo yanzu a siyasar Kano. Wallahi in ka basu ba makami, ku daina taron sulhu, yaudara kanku kuke. Ai ni da na je taron ba za ya yi faɗa da ni ran ya dai mun duka.
Wani dalili?
Zan nema a bani dama magana, kuma in na zo magana he na nuna ma wanda ya kamata in magana a kansu.
In ce wani laifinka ne, wani laifinka ne, wani laifinka ne.
An zauna matsala, Garba Kore.
To Faɗa ake yi? Gaya min da wannan ake faɗa a APC, masala kamar ya. To faɗa ake yi da ake masala aka ta masala?
An ce ba a ga maciji ga wasu.
To ai rashin aikin yi ne. Duk ƙarya suke, sun sani. Dan mai Murtala yana ƙasa, mutum in ya zo Kano mutum 1000 za su zo ya ba su kuɗi. Ba ina zai samu kuɗi. Bindiga zai ɗauka ya dinga bin mutane? A'a, Audu Gwarzo yana ƙasa, wanne yake bai kwangila da wanda yake bai ɗan kuɗin taki da takin Audu Gwarzo ba na bara da shi ne noma bana. Buhu 10 haka yasa aka ja ka ɗauko ma a wani gari a ƙasar Madobi ne ko ina ne, ce ka je ka ɗau buhu 10 yuriya da shi na noma bana. Bana bai bani ba.
Ba kujera.
Ba kujera. To iri na da bai bai ba suna nan, sai su ki zagi. Gwara ni Garba Kore na samu dama ina bin wasu rehikan. To su mutanen Kano wanda suke ƙauna Audu Gwarzo, bana ba taki ba tuwo, ka ce wai ai sulu da uban wa za ka yi? Kaga irin wannan zancen ne ba sa so.